Jama'a, assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani, ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne wanda muke tattaunawa da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited. Kuma wato mukan tattauna al'amuran da suka shafi al'umma kai tsaye, musamman abin da ya shafi rayuwarsu ta yau da gobe. A wannan lokaci, a wannan rana, muna tare da shi kuma ya shirya tsaf domin mu wato gabatar da wannan shiri na wannan lokaci. Amma kafin mu fara, zai yi sallama a gare ku a daidai wannan lokaci.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafin mu fara, ina son in muku barka da sallah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya maimaita mana yadda muka ga azumin bana lafiya har muka zo muka yi sallah lafiya. Allah ya nuna mana na lafiya. Kuma Allah ya sa ibadar da muka yi a wannan watan an karɓe ta, an ɗora mana akan mizani. Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayansa. Masha Allah.
To madalla. To gashi an gabatar da sallah, tunda dai kai wato barka da sallah ga al'umma masu kallo. To a yanayi na wannan lokaci, misali lokacin sallah, tunda ba babbar sallah ba ce ba, lokaci ne da aka fi ta'ammali da kaji.
Ƙwarai da gaske.
Da kuma sauran abubuwa dai musamman na kwaɗayi, tun daga azumi ya zo ya wuce an yi amfani da ƙwai ko mutane sun buƙaci ƙwai, lokaci kuma na sallah ana buƙatar kaji. Yaya matsayin kaji a wannan lokaci?
Eh to, mu a nan jihar Kano abin da ya faru a gaskiya, za ka ga cewa ƙwan ma ya yi wahala.
Babu shi.
Kawo mana shi aka riƙa yi daga waɗansu jihohi na kudu. Kuma da sallar ma ta zo, kajin a gaskiya sun yi wahala, don mutane za su fahimci haka daga farashin da aka riƙa sai da kajin.
Sosai, tsada, sun yi tsada.
Yawwa. To ka san ita babu abin da ba ta haifarwa.
To me ya kawo wannan? Eh.
A jihar Kano muna ɗaya daga cikin jihohin da suka samu cutar annobar masassarar tsuntsaye a bana. Saboda gonakinmu da yawa a Kano sun yi asarar kajinsu. Ni ma na yi asarar kajina. Da akwai waɗanda na sani da yawa, da akwai mai kaza 260,000 ma ya yi asara. Da akwai waɗansu da suke da 200,000 sun yi asara. Da akwai mai 50,000, mai 20,000, mai 10,000. An yi asara da yawa. Saboda haka ita gonar ma an kai wannan ciwon, ba za a so, ba za a yadda ka zuba kajin ba. Ko kai kanka ma saboda gudun asara ba za ka zuba kaji ba, sai ka bar ta ta samu aƙalla wata 3 zuwa 4 ba komai a ciki.
Kafin a kuma zuba.
So ka ga shi wanda yake da wuri guda ɗaya an sa shi a wani irin hali na matsi. To shine wannan shine Ummul aba'isin da ka ga cewa ƙwan ya yi tsada kuma su kansu kajin sun yi tsada. Haɗe da cewa har yanzu farashin masara da farashin waken soya ya daɗagawa ma yake yi. To ya jawo cewa abincin kajin ya yi tsada, yadda kuma ka san shi harka ta ciniki Ba za ka saya ka faɗi ba in dai haka a yadda kake so.
Na'am.
So dole in ka saya ka kashe kuɗinka, kana son ka ɗan samu wani abu kai ma da zai biyo uwar kuɗin da aka kashe.
Za ka samu. Mm.
Shi yasa.
To a misali lokaci na azumi, mu ɗan koma baya kaɗan, yanayi na ƙwai.
Mm. Mm. Mm.
Yanayi ko kuma mu kalli farashin kayan abincin shi kansa.
Mm.
Daga lokacin da muka fara mun yi magana, akwai shirin da muka gabatar muka yi magana akan wato yanayi na farashin kayan abinci.
Mm. Na'am.
Har ka fara cewa kamar ya ɗan fara alamun saukowa saboda shigowar kaka.
Mm.
Wato bai sauko yadda ya kamata ba, ya ƙara ɗagawa kenan.
Ba sakkowa ba ce ya yi saboda kaka,
Mm.
watan ya sauko ne, wato abin da ya faru, ka gane, da akwai bashi da gwamnati ta ba waɗanda suke kiran kansu manoma, ba kuma manoman ba ne.
Na'am. Mm.
So da farkon fitowar kaka, lokacin da aka fara girbi, kuɗin da aka ba su don su yi noman sai suka je suna amfani suna sayan amfanin gona da aka yi.
Mm.
Suna kimshewa sto.
Ba wato ba su yi noman ba sai suka siya amfanin noman.
Yawwa, yawwa, sai suka sayi amfanin noman da kuɗin.
Mm.
Saboda daman ba manoman ba ne.
Eh.
Kuma ba an jaddada an tabbatar manoman ba ne. An yi son zuciya ne aka ba su kuɗin.
Mm.
To saboda haka sun kimshe kayan nan a sto. Yanzu ai mu da muke watan ita kamar masara da waken soya masu kaji ne suke ci.
Mm. Eh.
To kajin sun mutu. So kaga in ma baka fito da ita ka sayar ba, ga damuna ta sako kai. Yanzu wannan ruwan da aka yi mu murna muke, muna addu'a, saboda duk mai ita dole ya fito da ita waje.
Mm.
Saboda in ma bai fito da ita waje ba, sabuwa za a shuka. So in aka bashi da tsohon masararsa ba lallai ba ne mutane su saya in kaka ta yi.
Mm.
So zai fito don yana son ya samu kuɗinsa. Da akwai manoma waɗanda ba sa fito da kayansu sai irin wannan lokacin, saboda suna a lokacin za su sayar su sai kayan aiki.
Mm.
Su manoman kenan na gaske.
Na'am.
To kaga duk wannan za a tuttuɗo su ne cikin kasuwa. Idan aka akwai yiwuwar yanzu farashin ya sauka, ba don Allah ba, don suna son kansu.
Wato akwai yiwuwar yanzu farashi zai sauko. Mm. Mm. Eh.
Yawwa, kamar yadda da suka so kansu. Malam Abubakar. Ka san shi ɗan adam buƙatarsa, kasuwar buƙata ce ta motsa.
Eh.
Shi kenan, so za a fito da kaya don a sayar.
Eh. Eh.
Kuma za ka gani cikin ikon Allah sai farashin ya sauko.
Eh. To amma lokacin da aka ba da shi wannan bashi na gwamnati, manoman na asali ba su je sun tuntuɓa ba kenan ko kuma?
Eh. A ƙasar mu ce fa, Allah gafarta malam. Ka gane?
Mm.
Na tuna mun taɓa wata interview da kai a nan.
Mm.
Na ce manema ake ba, ba manoma ba.
Eh.
Yawwa, to irin wannan abun ne. Shi taki ne a lokacin muke magana, na ce ai manema ake ba, ba manoman ake ba ba.
Mm. Na'am.
Shi mai noma ai baya ɓuya.
Eh.
So ba sai ka wani lalube ba ko waye waye waye, za ka ga manomi.
Mm.
So kuma shi ba kuɗi zai ce ka bashi ba.
Eh.
Ka bashi kayan aiki sai yi noma.
Mm.
Duk wata yarjejeniya da za ku yi, inda kayansa zai biya ka, in sayarwa zai biya kuɗi, in dai noman zai yi zai biya ka.
Mm.
To amma matsalar ita ce da an tashi sai na san wane, na san wane, ni abokin gwamna ne ko gwamna kwamishina ya san ni wane, duk sai abu wannan ta wannan hanyar sai a dagula harkar. Kai manomin da kake noman ba ruwanka da kowa, baka san kowa ba, ba za a baka ba.
Mm.
Ita ce ƙasar mu.
To batun na kaji misali a wannan lokaci,
Eh.
tunda yanzu kusan a iya cewa wata nawa kenan daga lokacin da an fara zuba kajin ne ko kuwa?
A'a, ni ka san inda Allah ya taimake ni na karkasa gonata.
Mm. Mm.
Ina da gona ta ɗaya da ta biyu da ta uku.
Mm. Kamar yadda dai muka gani a talla akwai ta ƙwai, akwai.
Yauwa, so kaga yauwa, kaga ban haɗa duk kayana a wuri ɗaya ba.
Mm.
So gonar da ta shafu da wannan ciwon, inda kajina masu ƙwai suke, duk waɗannan sun mutu.
Mm.
So bana samun ƙwai ko ƙwara ɗaya. Ka gane?
Mm.
Amma inda nake reno don in sayarwa mutane lami lafiya.
Mm. Mm.
So ma'aikatan wancan gonar ba sa zuwa nan.
Mm. Mm.
Iyakacin su gonarsu, mu kuma nan muna aikin mu.
Mm.
So da akwai kaji da muka zuba har ma an saye su.
To alhamdulillah.
Suna nan ƙanana ne, amma kuma har ma kasuwar ta mutane da yawa sun yi booking.
Mm, tunda ana buƙata saboda babu.
Eh, ana buƙata, yes. Mm.
Mm, to Allah ya mayar da alkhairi. To a batu da kake yi dai akan cewar yanzu misali ga damuna ta sauko, ga kuma yanayi da ake ciki, wato lokaci ne da ake buƙatar kayan abincin da za a je a noma a gona.
Mm. Mm.
Duk da shugabanni na ta kira da cewar sai an noma ɗin dai za a iya samun abin da za a ci kuma a samu sauƙin abin da ake. Ga kuma ɓangare na al'amuran tsaro da ake ƙara faɗaɗa.
Eh.
Musamman za ka ga lokacin azumi yadda al'amuran suka ƙara taɓarɓarewa kusan ko'ina, a kusan kullum za ka ji abin yana faruwa. Shin kana tunanin noman zai yiwu a irin wannan yanayi?
Eh to, ba za a ce ba zai yi ba, saboda babu abin da ba zai yi ba. Ikon Allah ya fi ƙarfin ɗan adam.
Mm.
Kaga da akwai wani gari da na ga sun yi sulhu ma da su da 'yan ta'adda cewa za su ba su kuɗi su ƙyale su je su noman su. So kaga irin wannan ma wani abu ne za su yi noman su. To kuma shi abun ka gane abun da shi idan mutum yana yin abu yau, idan mutum ya zo ya kana zaune ya kwaɗa ma mari, kai shiru.
Na'am.
Kashe garin ya zo da gora zai zo.
Ba marin zai yi ba.
Ba marin ka zai ba. So mutanen nan suna abubuwan su kusan sai in ce an zura musu ido. Saboda kowa ya tashi kuɗi yake so ya karɓa. Ka kama mutane a baka miliyan 500, to miliyan 500 ƙosai 500 ne. Ka gane? So an biya ba a biya ba, iyaye sun yi kurɗa kurɗa sun biya. Kaga su wa'annan mutanen sun ji daɗi. Saboda bai taɓa maharkin zai riƙe miliyoyin irin wa'annan ba a hannunsa ya samu. So gobe ma sake zai yi. Wani kuma ma da ya gani shi ma ƙoƙari zai yi. So haƙƙin dai yana kuma ita harkar nan ta tsaro. Ina son jawo hankalin mutane cewa gwamnati ita ce Ummul aba'is mai haƙƙin ta tsare mu, sai mun taimaka mata.
Ta yaya?
Bari in baka misali. Yanzu a unguwarku inda akwai ɓarawo kun san yana sata, ba ku kai shi ƙara ba, ko ba ku tashi ku ya ku ya ku kun nemi ku hana shi sata ba, ai ba ka taimaka ba. In ka gani ka ce ba za ka yi ka faɗa ba don a ce, don kar a ce yawwa, to ka ga baka taimaka wa kanka ba, baka taimaka wa ƙasa ba.
Don kar a ce.
So, mutanen nan ba waɗansu iblisai ba ne ba fa, mutane ne mun san su, ƴan uwanmu ne. So ba an san su, waɗanda suke a area ɗinsu sun san su. So, da akwai wani bidiyo da na gani ana da sun shigo wani gari har sun zo wurin wani mai gyaran babura ana kallon su, duk garin an fito ana kallon su. So kaga ba wani abu ba ne da za a ce ba a san mutanen nan ba. Mataki ya kamata a ɗauka.
Kamar wanne?
Na ji kamar shugaban ƙasa yana cewa wai in aka siyo makamai sai an koya mutane aiki, sai an koya musu yadda za su yi amfani da su da sauransu da sauransu. To ai yau shekararsa ta 7 kenan ko ta 8 yana ciki. Duk ai shekararsa 6 ko? Ya da ya yi 4 yanzu kuma gashi ya yi 2. So kaga duk har yanzu ba a koya ba. So ko ta wani ɓangare yanzu buɗe wuta ake yi. Can ƙasar Inyamurai ma gashi nan ƙona polis suke suna karkashe su. Ana karkashe musu. Mu nan a arewa mutanen mu an ba su ga damunar ta zo yanzu za a yi noma.
To amma me ya kawo wannan abun? Can gabas ga abin da ke faruwa, arewa maso yammaci gashi, ga kuma kudanci maso gabashin.
A? Ai shi ne na faɗa maka duk wanda ya zo ya mare ka yau baka ɗaga ɗan yatsa ka ce komai ba, gobe da gora za ka gan shi, kuma in ya zo buga ma zai wallahi.
To ai mutane suna tsoron wato sun abin da suke magana makaman da wato irin waɗannan 'yan ta'adda suke amfani da su.
Malam Abubakar, mutuwa ce dai ake gudu ko? To kayin ma mutuwa za ka yi, baka yin ba ma in baka yi ba za su kashe ka. So gara ma ka mutu kana shahada, ka yi ƙoƙari ka kare kanka an kashe ka. Ai da akwai wanda suka yi, an yi ba ta kashin. Sun yi nasara sun kakkama waɗansu su kuma su ma an karkashe su. To amma dai ai ya fi kawai ka ruga da gudu a harbe ka. Saboda haka da baƙi ƙirin gara baƙi baƙi. Ka gane? Idan gwamnati tana so ta yi wannan abun nan tana da power ɗin da za ta yi. To amma ni sai in rasa me yasa ba za a yi ba. Me yasa aka zauna ana wai kar a kashe waɗanda aka kama. To ai ana kashe waɗanda ba a kama ba. Kuma jinin yana daɗa yawa. Wannan kuma yana daɗa ƙara musu ƙarfin gwiwa su sake shigowa su yi. Har fa cewa aka yi sun shiga Aso Rock sun je gidan Chief of Staff sun yi armed robbery. Haba. Fadar mulkin ƙasar mu. Duk mai wannan security ɗin duk mai amfani su. In ka yi ɗan abu a titi sai a tsare ka. A detention ɗinka a taimaka. Amma ga inda za a taimaki wa jama'a an ƙi yi. Ni ba gidaje ne. In na yi kuskure a gyara mu. Amma ni ina ganin kawai ban ga hujjar da za a ce mun kasa shawo kan wannan abun ba. Mutanen nan ta ina suke shigo da makamansu? Waye yake kawo musu? Duk a ce ba a sani ba. Waye yake ba su man da suke zuba a babur ɗinsu? Duk a ce ba su sani ba. Ina suke zuwa suna sansani su karɓi wannan kuɗin? Miliyan 500 ai ba kobo 500 ba ce. Saboda haka idan ka karɓe ta, ba za a ce ka rasa inda za ka ajiye ta ba. Abin duk inda za ka kai ta ka ajiye ta, sai dai in a dajin za a ajiye ta a kuɗi zunzurutu. To kuma ko ɗaukan miliyan 500 kuna tafiya da ita a babur, ai jidali ne. Saboda haka da akwai inda ake ajiye kuɗin nan. Abun nan, abu a tattara cewa ana yi shine magana ta gaskiya. Amma ba za a ce an zauna kawai an saki jiki ba, kullum abu daɗa ta'azzara yake, kullum daɗa ta'azzara yake. Yanzu ga idan ina koro su fa aka yi. Da akwai ƴata da take wurin, wallahi nan ta dawo. Da ƴaƴanta suna nan ma ba su ta ba.
Ita mata ce mijinta ya ce ai garin ya ɗan lafa, ta koma, ta koma ita yarinyar. Amma 'ya'yanta jiya ko jiya sun zo sun gaishe ni. Ba su koma ba. To wace irin rayuwa ce haka? Ai sai a tausaya a duba. Shi shugaban ƙasa ƙila ba sa gaya masa. Su wanda suka kewaye shi ƙila shi gani yake kuma daidai ne.
To amma baya bibiyar kafafen yaɗa.
Yo ai kafafen yaɗa labarai, ai ka rabu da mutumin da yake so ya burma ka. Jarida ma sai a buga masa, nawa ne za a buga jarida? Suna da printing press, sai a buga masa labarin da yake so ya gani ya gani a kai masa. Ita ce jaridar sai ya karanta. Amma kai ba ita ba kake gani.
Amma baya bibiyar ai to.
Ya kowa da salon mulkinsa. Mun yi gwamna a nan garin da ƙarfe 2 da dare yake fita. So kai kanka kana gidan kana bacci zai waya ya ce gana a inda kake, gana maza maza fito muna da mu duba mu gani. Kana bacci zaka tashi ka fito da gudu. To amma in ka zauna ka ce a gidan gwamnati zaka zauna sai dai a zo a gaya maka, mutane ba imani gare su ba, zuwa za su gaya maka abin da ransu yake so. Su samu kuɗi su kenan. Kuma sun kewaye shi, sun kewaye shi, ba ma sa barin sai magana. So au ɗayan biyu, au mutumin nan ba shi da lafiya ba zai iya maganar ba, au kuma da gangan ake hana shi yin magana. To in ku har da gangan ne, ai mu da muka zaɓe shi mu ake cuta. Saboda haka su waɗanda suke kewayen suna hana shi yin maganar, ai ba adalci suke mana ba. Saboda haka haƙƙinmu ne mai tausayatawa, kuma muna ta addu'a duk wanda ya fi ƙarfinmu Allah ya fi ƙarfinsa. In dai zaluntar mu yake, Allah kai shi ma kar ka bar shi ya sha. Ka ƙuntata wa rayuwarsa, yadda yake wulaƙanta bayan Allah shi ma ka wulaƙanta shi. Yadda yake cin mutuncin mutane Allah shi ma ka ci mutuncinsa. Yadda yake kashewa Allah ka kashe shi ta hanyar da sai ya wulaƙanta. Addu'a ce muke yi. So kullum kuma kowa yana addu'ar nan. Duk lokacin da ya sallah sai na yi addu'ar nan. Su mutane da yawa suna wannan addu'a. Kuma cikin ikon Allah ai za ka ga wani lokaci kawai sai aka ga an kama su. Ba wai wani abu aka yi ba na cewa an yi wani abu na musamman. Ha kawai a zalce sai ka ga an kama su. Ƙarfin addu'a ne. Shi wannan shugaban ƙasar namu kaga mutane da yawa suna cewa ba shi lafiya. To amma za ka ga ya fito ya yi magana, tsara shi ake yi maganar, ake cewa abin nan da turanci profit ɗinsa ake, a ɗan kakkare shi dai a ce masa ga abin da zai faɗa ya faɗa. Ba sani ba, Allahu a'lam, tunda ni ba na kusa da shi.
To amma kamar yadda ake magana, duk abubuwan da suke faruwa mafi yawanci a arewa ba cika yin magana ba sai abin da ya faru a kudanci.
A to kuma wannan su da suka fi damun sa kila. Mu to ai mu gida ne ba mu dame shi ba. Kuma su wa'ancan ai sun fi mu yayatawa, sun fi mu suka. Mu sai mu ce mun barwa Allah. Ko? To Allah ba ƙarya ba ne ai. Kuma shi ai ya san a inda aka zaɓe shi. Kuma sai appointment ya ta ba 'yan arewa yana jawo mana baƙin jini. Kuma can aikin su ake yi ba. Da akwai wani abu da zaka gane, mutanen nan sun fi mu 'yan boko. Mutanen nan sun fi mu ma'aikata a cikin gwamnati. Saboda haka idan ma shugaban ƙasa ya ce a je a yi railway daga Kaduna zuwa Kano, ka gane, za ka ga cewa duk mutanen su ne a ciki da za su sa hannu. So duk wani abu da za su yi su sa abin kar ya tafi a cikin hanzari za su yi shi. To idan ba mu tashi tsaye ba, su manyanmu da suke kewaye da shi, idan ba ta tashi tsaye ba suna nunawa suna faɗa ana yaƙi da su. Ai zage-zage, in ma zage-zage ne, in ma doke-doke ne, ai haƙƙin mutanen su suke son su nemo. A tabbatar an yi abin nan. Amma ni tun akan hanyar Abuja zuwa Kano, ya za a ce an shekara 5 ana gina hanya? Ba sabuwar hanya ba, hanya ce da daman tana nan. Gyara ta fa za a yi. A shekara 5 ana yi. Ha ba da Allah. Abin sai ka ce wani wasan yara. So akwai matsala daga ita fadar, daga su mutanen namu da aka sassa a abin nan. Wata mutane da yawa in ka shiga siyasa, lokacin da na shiga siyasa ana cewa me za ka yi da siyasa? Ta 'yan iska ce. To in dai 'yan iska ne a cikin siyasa, ba ni ne ce ba, mutane ne suke faɗa, me za ka yi da siyasa? So su za mu zaɓa su shugabance mu? So in kana zaɓar su suna shugabanta ka, ba za ka ga abin da kake so ba. Mutanen kirki dole su rabu da su manta cewa za a zage su, za a ci musu mutunci, su shiga saboda su ƙwato 'yancin kansu da na al'ummarsu. Amma in ka ce wai ba za ka shiga kaga mai mutunci ne kana yanzu ba cin mutuncin mutanen ake ba, su waɗanda suke claiming na kirki ba su ake zuwa ba a kidnapping, matansu da 'ya'yansu fyaɗe, okay, kuma a karɓi kuɗin a hannunsu, a tare su a hanya, ba ka da kwanciyar hankali. To kaga ina mutunci? Saboda idan ka shiga kai mai mutuncin, kai ka san abin da ya kamata ka yi. Shi yasa fa kaga ana shiga siyasan nan mutane su makale, Ko ta halin kaka, ko a mutu ko a rai, su yi tsafi, su yi wane ne, duk dan su makale a ciki. Saboda ga kuɗin banza ana ɗiba. A ina ce za ka ga wai mutum wai shi wai an ba shi dama wai shi zai sa wa kansa albashi? Ta ina aka taɓa yin haka? Ai ya kamata a ce ƙasa ce take da hurumin yin wannan, ba wai wata majalisa ba. Ai ba majalisa ba za ka taɓa zuwa ka ce ka sa wa kanka albashi ba, saboda kai aka ba wuƙa aka ba nama. Ai ba haka ake yi ba. To amma mu mutane kun zo kun sa abin da kuka sa wa kanku ba ma ya bai ma shafi yadda al'ummar ƙasar suke zaune ba. Ko masu arzikinmu na ƙasar mu ba sa kashe kuɗin da su suke kashe. Ya za a zauna lafiya? Kamar yadda na faɗa maka ne a wancan karan, duk kuɗinmu a mulki yake tafiya, kuma mulkin da ba mu ga komai a kai ba. So me amfanin mulkin?
To, a masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Abokin Tafiya kuke kallo, wanda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited. Muna tattauna akan al'amuran da suka shafi kaji da kuma al'amuran da suka shafi noma dai da kiwo baki ɗaya, wanda al'amuran tsaro ke wato ce masa tuwo a ƙwarya. Za mu karɓi saƙon talla, kuma idan muka dawo shirin zai ɗora.
Bienvenue dans notre ferme Nana Farms Nigeria Limited, la ferme qui élève les poules pondeuses. Suivez-moi pour le constater vous-même. Notre grande ferme Nana Farms Nigeria Limited, nous élevons les poules pondeuses pour les personnes dont l'élevage des poules est une chose difficile. Nous vendons aussi des œufs de 14, 15 et 16 semaines. Donc si vous achetez auprès de nous, ils vont commencer par pondre des œufs sans trop de difficultés. Nana Farms Nigeria Limited, nous ne perdons pas de temps pour bien veiller à notre élevage des poulets. Pour bien nourrir nos poulets, nous disposons également des véritaires bien formés pour bien suivre l'évolution de nos poulets. Nous avons un grand centre pour suivre l'évolution de vos poulets, même s'ils sont près de 2000 têtes de poulets. Nous avons un grand centre pour fourniture des œufs pour ceux qui en ont besoin. Nous sommes situés dans la ville de Sarauniya Kano, sur la rue de Dawakin Tofa. Pour l'achat des poules, vous pouvez nous rejoindre au 08 03 40 82 006. Pour l'achat des œufs, vous pouvez nous rejoindre au 07 06 82 28 662. La ferme Nana Farms Nigeria Limited, le numéro 1 en Afrique.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, ga abin da ake ciki, musamman wanda yake ya zama ƙalubale ga dukkanin al'amuran rayuwa da na duniyan ma na al'ummar Najeriya ma baki ɗaya. To, mafita ake nema a yanzu. Duk da ka ce akwai rawar da mutane za su taka ta hanyar wato taɓuka abin arziki, misali wajen daƙile kai musu har-hare ko kuma yunƙuri na mai da martani yayin da aka kawo musu hari da kuma fallasa wanda suke ciki.
Da kuma fallasa waɗanda aka san su ne suke da ruwa hannu da nama. Eh.
To, a ɓangare na gwamnati, wani lokacin al'umma za su buƙaci goyon baya ko haɗin kai daga gwamnati. Wasu tsoron da suke yi akan idan suka je suka fallasa irin waɗannan mutanen, wato abin ya je ya dawo a rasa wanda ya je ya faɗa ya ce ga shi an ce kaza.
Ai ba sai ka je an ganka ba. Ok? Da akwai abin da ake fara busa usur. Za ka iya aika text message, ka rufe lambar, za su gani ai. A ce yanzu idan ka yi wa 'yan sanda text, ka ce ga mutane na ji suna za su kawo muku hari. Ko ba su san sunanka ba, nan da nan za su kintsu. To in aka yi wa mutane haka ma ai ya kamata a ce in an aika musu su kintsu. Ka gane? Ita kuma gwamnati, abin da nake so ka gane, ba za ka zo faɗan da ake da bindigogi ba ka zo da wuƙa.
To.
Ka fahimta? Mutane ba su zo suna faɗa da kai ba da bindigogi, kai ka je ka ɗauko wuƙa ka taho. Ka zama shashasha. Kai ma sai ka ɗauko bindiga. Wacce ma ƙila ta fita su. Tunda kafi in mutumin da ba shi da ilimi, yawancinsu ba su da ilimin zamani. Saboda haka yadda ma za su siyo waɗannan abubuwan ba sani ba. Biyo su ake ana kawo musu. Mu da muka sani, gwamnatin ta sani tana da masana. Ya za a ce waɗannan sun samu makaman da su ba samu ba? Akwai ayar tambaya nan? Yawwa. To kuma duk lokacin da mutum zai nemi ya faɗa da kai, in ya ɗauko wuƙa ɗauko bindiga. In ya ɗauko bindiga ɗauko mashin gun wacce ta fita shi. Sai a sasanta.
Amma muddin zai ga kaya ya ɗauko bindigar sa ka taho da wuƙa, ya ji nan banza ne, bari in harbas, billahi lazi ba kuma abin da zaka iya yi.
Mm.
Kafin ka taso da wuƙar ka taba masa ya harbe ka, ka tafi. Saboda haka ita gwamnati dole ne ta fito, su jami'an tsaronta dole ne su fito su fidda tsoro a zuciyarsu, su san cewa ai dan su kare mutane aka ɗauke su.
Mm.
Kuma lokacin da ba komai still ana biyan su, ba abin da suke mutanen.
Mm.
To yau da ranar su ta zo sai su fito su biya wa mutane haƙƙinsu da su karɓa na da. Ba za su ce sun ji tsoro ba, ba a kaza ba, a kaza ba, a kaza ba, a'a. Da ai an ba su kuɗin kuma ba sa yin koman.
Mm.
To yanzu abin ya zo a rama kura a jiran ta ita ce
Mm. To, a halin yanzu To ta yaya?
manufa a taƙaice sai gwamnati ta buɗe wuta. A tana da soja, a fita a kashe duk wanda ransa ya salwanta a dalilin haka.
Mm. Mm.
Ka gane, yayi ne ba da zummar ya taimaki 'yan uwansa 'yan Najeriya.
Mm.
Kuma an ka shiga soja aka baka uniform, kai ma ka san aikin ka daman ka je yaƙi.
Mm.
So in ka mutu a yaƙi ai ba wani abu ba ne sabo. Dole an san soja inda ya je yaƙi zai mutu.
Mm.
So ba cewa ne da aka karkashe su ba, amma su ma kansu in suka ga an kashe 'yan uwansu ai suna kishi. Zaka ga sun daɗa samun ƙaimi don su tabbatar sun kare waɗanda suke da rai.
Mm. To akwai wani abu da ke faruwa misali, yanzu a cikin rukunin ma'aikatan jami'an tsaron ba waɗanda za ka ji kamar yanzu misali a kwanakin baya ko 'yan watannin baya, za ka ji an sace sojoji, an sace alƙalai, an sace wane ne, an sace 'yan sanda, an sace masu kula da hatsura a tituna da sauransu.
Eh. Mm. Mm.
Duk irin waɗannan za ka ga abubuwan suna ta.
Ka dawo magana ta.
Mm.
Ka gane?
Mm.
Ba zan ɗauko bindiga ba ka ɗauko wuƙa. Kai ka san ƙarya kake yi.
Mm.
Saboda haka mutanen nan sun fito ta bayan gida, kai ma ka bi musu ta bayan gida.
Mm.
Jami'an tsaron da ake sacewa suna ina? Sakacinsu ne.
Mm.
Saboda in dai ya kai jami'in tsaro ne, to ai ya kamata a ce ka san halin da ake ciki. Ba za ka sakankace ba, ka tafi kana ma ka. To amma da yawan su sai ka ga cewa sai su ce an kai su wuri, babu wuri. Soja ina ya san wani ɗaki wancan ana buga bidiyo an kawo su nan ba inda ma za su kwanta, a waje suke kwana a cikin mutu, ba soja ba ne shi. Ko ce aka je wani ɗaki? Daman yaƙi ya zo ya fita daji ya fatattaki waɗanda aka turo shi ya yi. Amma ba haka ake yi ba.
Mm.
So waɗanda ka duba yanzu America mutum ɗayansu aka taɓa, suka ebo sojoji daga ƙasar suka zo nan suka fatattaki mutanen suka ɗauki mutumin suka tafi.
Mm.
Wannan bai ishe mu darasi ba?
Sai da suka kuɓutar da shi.
A'a, wannan bai ishe mu darasi ba?
Mm.
To, mu ma in ba za mu iya ba mu ɗauko wanda zai taimake mu iya.
Kana goyon bayan ɗauko sojojin hayar kenan?
To ya za ka yi in naka sun kasa? Janar janar ga sunan muna da su bila adadin.
Mm.
Amma mun kasa yaƙi da 'yan ta'adda. Mun kasa yaƙi da waɗanda ba su je makaranta ba, bindigan ma a cikin daji suka koya. To, sai dai inda akwai wani abu a ƙasa wanda ba a son a karkashe su don kar a ce. To kuma su suna karkashe mutane.
Mm.
So kaga kuma haƙƙin jinin waɗannan mutanen a wuyan gwamnatin ya rataya ba a wuyan su wa'ancan 'yan ta'adda ba. Kuma muddin ba za su ga an fito musu ta bayan gida ba, ba za su sassauta ba.
Ta bayan gida kamar yaya?
Shi ne nake ga maka a aika fire for fire. Fire for fire.
Mm.
Ai da bindigogi suke zuwa suna harba mutane.
Mm.
Idan ka ga gayyar ta mutum sakil mutum 500, ku dare da mutum 5,000 ta sama ta ƙasa a shiga da su. Ba ana parachute ba, duk muna da su, muna da ma za su jirgin sama suna durowa, suna durowa, suna durowa da bindigogi, suna jefa bomb.
Mm. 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 Mm.
Akwai drone, wannan ɗan jirgin da ba komai automatic mai computer da za ka tura shi ya je duk ya ɗauko hoto ya kawo maka inda suke.
Mm.
Shi kansa za ka iya sa masa bomb ya je ya faɗa musu. Da menene America ta kashe wannan sojan na Iran?
Mm.
Ba drone aka aiko ba?
Mm.
Ya tashi ya je daga wani jirgin ruwa da yake teku a nan wurin, aka tashe shi ya je ya dira akan motocinsu, ya ragargaza su. To bare wannan local abubuwa. Ni a gaskiya wannan ra'ayina ne, kuma ko ina aka kai ni zan faɗa.
Mm. Mm.
A gaskiya yadda muke musu ba mu ɗauko hanyar da za mu sassauta abu, ba mu ɗauko hanyar da za mu kashe wannan tada ƙayar bayan ba.
Mm.
Saboda shi duk mutumin da ka sassautawa, in shi baya sassauta maka, to bai sani ba fa, gani yake tsoron sa kake ji. Yawwa. So idan mutum ya zo ya nuna ma ɗan yatsa kama ka karya, ba bai sake nuna ma ba.
To, ban san da me za ka ɗauraye mana ba, musamman a wannan al'amari na yanayi da muka fara na farko, musamman wato batu na kiwon kaji.
Ita harkar kaji, magana ta gaskiya ita ce an ce mai inshora. Ita gwamnati ta daina biyan dukkan wanda kazarsa ta mutu a dalilin masassarar tsuntsaye. To wannan abu ne wanda a gaskiya bai kawo sauƙi a idan, saboda su kamfanin inshorar da kake zuwa ka ce ka inshora, kuɗin da ake tambayar ka na fitar hankali ne. Kuma idan ma har aka zo aka samu ka samu matsalar, shi kansa fito da kuɗin wani jidali ne. Da akwai kamfanin inshora na wayannan bankunan na musulunci da Jaiz da Taj wanda ban gwada su ba. Su ne nake so bayan sallar nan in je in ji yaya nasu takun yake. Amma yadda ake cazan mu, in kana da kaza ta miliyan 10 sai ka biya kashi 5% na kuɗin in kana so a yi maka inshora ta wannan. To kuɗi ne mai yawa, magana ta gaskiya. So shi kuɗin da ake cazar mutane ya yi yawa. Kuma biyan buƙata shine idan ka samu matsala a biya ka. Biyan harka ce ta Najeriya, za a fito da duk yadda za a yi kar a biya ka. Saboda haka da akwai wannan issue ɗin. Kuma ita gwamnati ba za ka zo ka kashe kajin mutane ba ka ce su je sun yi asara shikenan dan kai kana gwamnati. Saboda in ka ce kazarsa tana da masassarar tsuntsaye za ka kashe, don me za ka kashe? Za ka kashe ne don ba ka son cutar ta yaɗu ta zama maka matsala a ƙasarka. Saboda haka wannan mutumin yana da haƙƙin ka bashi wani abu ko da yaya yake.
Ya rage raɗaɗi abin da ya yi
Yawwa, ya rage, a rage masa raɗaɗi. Amma ba kawai a zo a kashe masa kajinsa ba, a sa shi ya hayo lebura, kajin da ya ririta ya sa kuɗinsa, yana gani ana kashe masa kuma sai ya biya lebura, ka tafi ka bashi da mushe, binnewa ma ta gagare shi. Kaga ai ba a yi adalci ba. Saboda ko ba za a biya diya ba akan kajin da gwamnati ta kashe, a san dai yadda za a sauƙaƙa wa manoman kaji. Yanzu an ce an ba da kuɗi don a ba manoman kaji, mu dai mu ne 'yan ƙungiyar manoman kaji, kuma mu ne manoman kaji. Ni ban san wani manomi da aka ba kuɗin ba.
Har yanzu.
Har gobe, har jibi. Kwanakin ba aka yi ta buraha za a fito da masara, har yanzu ko ƙwara ɗaya ba mu gani ba.
Har yanzu.
Allah ko ba mu gani ba. Kuma inda ake tsammanin da masarar ake cewa an ajiye, an je ba komai. Daman 'yan kasuwa ne a ce aka ba kuɗi suka saya suka ajiye, kuma ba su ajiye ɗin ba. So da aka je aka ce masarar babu masarar. So ba wanda zai ce maka a nan dai arewacin Najeriya an ba shi ƙwarar masara guda ɗaya. An ba mu takarda an ce an ba mu tan 3,000. A ina za mu ɗauka? Wani sto za mu je mu ɗauki masarar? A ina, yaushe za mu ba da kuɗin? Duk ba a gaya mana ba. Saboda kaga abin ma zancen ya sha ruwa tun da yanzu har yanzu ba masara duk da aka yi wannan magana. So a tsaya a natsa a duba a taimaka wa manoma. Dole muna buƙatar taimako. Kajin nan sallah ta zo an ga yadda mutane suka sha wahala da azumin nan, an ga yadda mutane suka sha wahala a cin kwai. Ba za a daina cin kwai ba, abinci ne wanda mutane sun riga sun saba da shi. To dan me za a ce ba za su ci ba? So mana waɗanda suke yi aka yadda cewa suna yi, a tsaya a duba a tantance. Afuwansu a yi abu saboda Allah ba don son zuciya ba, don a taimaki ƙasar Najeriya ta ci gaba, ba don wani ya cika aljihunsa da naira ba wacce ba ta amfanar kowa sai shi da iyalinsa. So gwamnati ta tsaya ta duba saboda Allah. Idan har tana da wani wasuwasi a cikinta, akwai ministan noma, akwai ministan commerce, akwai ministan taimakawa duk wata annoba, a zauna. Muna da ƙungiya ta masu kiwon kaji, muna da ƙungiya ta masu yin abincin kaji, muna da ƙungiya ta manoma. A zauna a daddale, a yi magana ta fi sabilillahi, a yi magana ta gaskiya ta yadda za a taimaki jama'a. Kuma su waɗannan duk sun san manoman da ya kamata a ba. In kaza nawa gare ka an sani, in wannan nawa gare shi an sani, a san yadda za a taimaka musu. Mutum fa ba zai asarar kaza 260,000 ba mai sa kwai. Ko a banza a banza ka saida ta gama kwai za ka saida ta 1,400. To kuma kaga aka zo kai asarar 260,000, kaga ai akwai matsala. Ko mene ne ko a ƙasar gaba a ce za a jajanta maka, a nuna maka cewa an damu da kai. Saboda yanzu duk ma'aikatan da suke kula da wannan kajin ba su da aiki. So ka ko ba a taimaki manoman ba, su ma wayannan masu aikin ba a taimake su ba, kuma koma za su yi cikin kasuwa neman aiki.
Saboda wani abu ne shi.
So kaga duk abun da ba a son daɗa dagulewa yake. So shi duk abun nan dai ya dawo ne a bisa gaskiyar abun da ake yi da kuɗin mu. In aka ce za a yi, ba a yi.
Kawai.
Waɗanda ake yi wa ba waɗanda suke abun ba ne, waɗanda ake son a taimakawa ne saboda wani dalili na daban. Yes.
Na'am. To a wannan lokaci sai ka yi sallama ga masu kallonmu saboda yanayi na lokaci, sai kuma wata mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Jama'a, a wannan sallar Sallah ta zo yau kuma an yi sallar Juma'a kashe gari. Saboda haka huɗubobi da yawa da limamai suka yi sun yi kira ne akan mutane su dage a wurin addu'a cewa Allah ya ɗora mu akan waɗannan mutane da suke zaluntar mu. In sun fi ƙarfin mu, Allah ya fi ƙarfin su. Saboda haka shi muke roƙo, muna kai masa kukanmu ya raba mu da wannan masifa. Waɗannan mutanen in za su shirya, Allah shirye su, idan ba za su shirye ba to Allah ya maida musu abin da suke wa jama'a kansu. Kuma kowaye kowane ne yake da nauyin cewa yana sa mutanen nan suna wannan abun, Allah ya tona masa asiri. Kuma Allah ya sa ya mutuwa ta ƙasƙanci. Allah kar ka bar shi ya ji daɗin rayuwarsa, kar ka bar shi ya arzuta yana mutane ƙafafa, ka sabarta shi tun yana da ransa ya gani ya ji. Mutane su dage da addu'a. A gaskiya abin ya ta'azzara, kuma in ba mun tashi tsaye ba mu ma mu zama vigilant. Yanzu kaga an ce a Tarauni waɗansu suka zo har a masallaci aka kama su da asuba cewa 'yan Boko Haram ne. To mu muna ina? Sai mutum ya zo unguwarku kawai ku gan shi ba za ku tuhume shi ba. Yara suna nan suna abubuwan da bai kamata ba a unguwanni, amma ba wanda zai ɗauki mataki. Haka ba abubuwa ne da suke haifar mana alheri. A wurin wannan wurin kallo kallo wanda baka sani ba ma sai ya zo. Duk abin da kake so yake so ya sani a unguwar sai ya sani. Kai kuma baka san shi ba. Saboda haka mu tsaya mu jajirce, ba fa wanda zai taimake mu sai Allah mu sai mu kanmu. Saboda haka idan abu ya dame mu mu gaya masa, kuma mu ma a aikatance addu'a fa ba ta ci sai da aiki. Saboda haka mu yi addu'a kuma mu yi ƙoƙari mu zama abin da ake cewa mu zama vigilant. Shine mu kula, mu zuba ido, mu lura, mu san matakin da za mu ɗauka in muka ga abin da ba shi ba ne daidai, ba shi ba ne zai fidda mu, zai cuci al'ummarmu, sai mu san matakin da za mu ɗauka. Ita mutuwa za ka mutu ko ɗan fashi ko ɗan ta'adda bai kashe ka ba, ko sai ka mutu. Saboda haka gara ma ka yi shahada ka taimaki bawanka, Allah yana ganin niyyarka a zuciya, so kila ka samu rahamarsa. Allah ya taimaka mana, Allah kuma ya kare mu, ya kare ahalin mu, ya kare zuri'an mu, ya kare dukkan musulmi daga wannan musifa.
To muna godiya sosai. A madadin Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gona na Farms Nigeria Limited.
Masha Allah.
Kun ji maudu'in da muka tattauna a wannan watan a kuma wannan rana. In Allah ya kai mu wata mai zuwa, wato za ku ji sabon maudu'in da za mu tattauna batu ake yi dai musamman akan al'amuran da suke faruwa kuma wanda suka shafi al'umma kai tsaye. A madadin sa da wanda ya sada mu da ku Ahmad Musa Ibrahim, sunana Abubakar Musa Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon, wato a watan wani watan.